Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
A maganan tsaro da aka yi kwanan nan, akwai wani gidan rediyo DCL ko suka je suka nemi wani mawaki, suka yi hira da shi wai akan harkan tsaro. Yanzu don girman Allah, wannan su kansu wannan gidan rediyon ba su yi abin kunya ba? Wanda kuka je kuka yi hira da shi, tabbacin ma ya yi firamare ko sakandare ma babu, ba kowan kowa ba, amma ku rasa wanda wai za ku je, ba tsohon ma'aikacin polis ba, ba tsohon ma'aikacin soja ba, ba tsohon ma'aikacin custom ba, kawai zaune gari banza, don duniya ta san shi akan waƙa, wai ku je ku zauna wai da shi za ku yi hira. Sun ci mutuncin kansu su gidan rediyon, sun ci mutuncin Najeriya da mutanen ƙasar, sun nuna wa duniya kuma mu kaman ba mutanen kirki ba ne, gidadawa ne. Don a ga wannan mawaƙi wai ana hira da shi akan tsaro, mutanen duniya su gani, saboda wannan gidan rediyon ko ina ake sauraron su ko, wallahi sun ci mutuncin kowa a nan. Kuma shi da ya yadda aka yi hira da shi ɗin ma, shi ma ya zagi kanshi, ya mai da kanshi dolo. Saboda me? An ce daman alaman kiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine in kuka ga ana kai abu wurin da ba wurin zamansa ba. Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi, manzo Allah ya ce fantazir sa'a. Inda waƙa ne na ɗan siyasa na kaza, wannan sai a je a same shi sai yayi layin shi ne. Amma abin da ya shafi tsaro fa, tsaro fa a mutane haka ma ba kowa za a je a yi magana da shi ba, saboda wani abu ne wanda sai ka yi training, ka iya shi, ka yi aikin ma, ka kai shekaru ko ka yi ritaya, to kai ne fa za a je a zauna da kai, sai a yi magana da kai, sai ka faɗi experience da kake da shi. To amma wato in ɓera da sata, daddawa ma da wuri. Su suke ɗaukaka irin waɗannan mutanen da ba kowa ba. Dama yana cikin abin da manzo Allah ya ce alaman tashin alkiyama, yanayin inda yake cewa inna min iqtirabi sa'ati an turfa al ashrar wa tuda al akhyar. Yace yana daga cikin alaman tashin kiyama zaka ga ana ɗaukaka ashararan mutane, wanda yake fasikai ne, fajirai ne, to su zaka samu ana ba su ɗaukaka, ana kuma ƙasƙanta zaɓaɓɓun mutane na Allah, mutanen kirki. Yanzu ba shine duniyar da muke ciki ba? In ba haka ba, an taɓa hira da wannan mawaƙin, wai fa yake cewa wai shugaba Bola Ahmed Tinubu wai ya naɗa minista ma ko magana bai masa ba. Kaga wannan ya nuna me? Kawai bai ma san kanshi ba shi waye ba. To amma kamar yadda nace, in daddawa, in bera da sata, daddawa da wari, su suke mai da su wani abu, kuma daga baya su zo su dinga kafaɗa da kafaɗa da su, suna nuna cewa su wayannan mutane ɗin wato suna da ainihin wani muhimmanci na musamman. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah ya faɗa, duk dai alamu ne na tashin kiyama fa. In ka karanta alamun kiyama, wallahi abin da ya rage kawai rana ta fito ta yamma ta yi gaba, dujal da Yajuju wa Majuju su bayyana, shine kawai ya rage. Duk wani alama da ka sani na ƙanana da na tsakiya duk sun gama bayyana, manyan ne kawai suka rage. Na? Eh, sannan ga wannan abun, wato hadisi nan da yake cewa yana cikin alamar tashin kiyama za a gaskata maƙaryaci, a ƙaryata mai gaskiya, za a amince wa maha'inci, a kuma ainihin nuna wato rashin aminci ga mai amana. Sai manzo Allah ya ce kuma za a samu kaskantattun mutane da ba komai ba, su suke magana a madadin mutane gaba ɗaya. Mutane ne da ba su isa su yi magana a anguwarsu ba ma, to su ne za su yi me? Za su yi magana a madadin jama'a, kamar yadda ya faru da wannan mawaƙin. A garinsu, a ƙauyensu bai isa a ce a ajiye shi har ya yi magana a madadin garinsu ba, amma yake magana a madadin Najeriya. Kuma yadda za ka gane taɓin hankali da hauka, shahara ta haukatar da shi, wai yana ba shugaban ƙasan wata ƙasa 24 hours ne ko kwana 20 ne ko nawa ne? Kwana 20 ko? Eh, wai in bai dawo da Bazoum ba, kuma bai abin nan ko yasa aka yi zaɓe ba, wai zai masa waƙoƙi guda nawa ne a jere? Tara.
Kaga wannan duk kawai bambancin shi da mahaukaci da yake abin nan, shi baya yawo tsirara, baya yayyaga kayansa, yana wanka da wanki, yana sa kaya mai kyau. Wallahi shine bambancin su. In ba haka ba, kaiwa shugaban ƙasa fa duk ƙasƙancinsa sa'an shi.